Da yake gabatar da ƙudurin dokar kasafin kuɗin na shekara ta 2024 da aka yi wa take da kasafin ceto a gaban Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal ya ce hakan na alamta soma wata sabuwar tafiya da ke da manufar kawo sauye-sauye masu ma'ana a jihar nan don haɓaka lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummarta. Ya ce ƙudurin kasafin kuɗin ya yi daidai da muradun al'ummar wannan jiha, musamman a mataki na ƙasa, la'akari da irin yadda aka gudanar da tarukan jin ra'ayoyin jama'a a dukkanin masarautu da ke faɗin jihar nan kafin haɗa wannan kasafi.
Akwai ayyuka daban-daban da tsare-tsare da muka su wanda zai taɓa ko'ina a cikin ƙananan hukumomin 14 da ikon Allah.
Gwamnan, wanda ya ce an samu nasarar aiwatar da kimanin kashi 41.2 daga cikin ɗari na kasafin shekara ta 2023 da aka yi kwaskwarima, ya kuma yi ƙarin haske game da kasafin kuɗi na shekara ta 2024 da ya kai naira miliyan 423,523,730,000. Alƙaluman kasafin kuɗin na shekara mai zuwa dai ya nuna cewar an shata za a kashe fiye da naira miliyan 160,425,000 wajen gudanar da ayyukan yau da kullum, yayin da ɓangaren manyan ayyuka aka shata zai laƙume fiye da naira miliyan 263,000. Wasu daga cikin manyan ayyukan da aka shata aiwatarwa a ƙarƙashin kasafin kuɗin na baɗi dai, a cewar gwamnan, sun ƙunshi ci gaba da shirin gwamnatinsa na zamanantar da manyan garuruwa da biranen jihar nan da kuma gina wasu tarin hanyoyi da suka shafi yankunan ƙananan hukumomin Gusau, Bukkuyum, Bakura, Maradun, Maru, Anka, Tsafe da Ƙauran Namoda. Fitattu daga cikin waɗannan hanyoyi dai su ne hanyar nan mai nisan kilomita 126 da ta tashi daga Magami, Ɗan Gulbi, Ɗan Kurmi ta tuƙe Bagega, da kuma hanyar nan mai nisan kilomita 53 da ta tashi daga Gusau zuwa Jauri, Dogon Kaɗe, Nasarawa Mai Layi ta tuƙe Nasarawa Godal. Sauran ayyukan da aka tsara aiwatarwa a kasafin kuɗin na shekara ta 2024 dai sun haɗa da gyaran ɗaukacin asibitota da ke faɗin wannan jiha da kuma makarantu, kazalika da aiwatar da aikin filin sauka da tashin jiragen sama na Gusau da kuma ginin sabuwar birnin haɓaka lamuran tattalin arziki da dai sauransu.
Kusan budget ɗin da muka yi shine mun kasa shi kashi 70 zai je wajen ayyuka ne. Kashi 30 shine muka bari domin biyan albashi da makamantansu, wasu 'yan gyare-gyare da za mu yi, saboda irin mahimmancin da muka ba wannan budget.
Gwamnan, wanda ya bayyana gamsuwa da irin kyakkyawar dangantakar da ke ɗasuwa tsakanin ɓangaren zartarwa da na majalisar dokoki a wannan jiha, ya kuma yi amfani da wannan damar inda ya gode wa al'ummar jihar nan bisa haƙuri, addu'o'i da kuma goyon baya da suke baiwa gwamnatinsa. Kasafin kuɗin na shekara ta 2024 dai ya zarce na shekara ta 2023 da kimanin kashi 223. Jamilu Ibrahim Gusau.